To, yanzu ga jama'iyya na, yanzu na an tantance ni. In Allah da ranar 8 ga wata 'yan Najeriya za su zo, musamman delegates na wannan tafiya za su zo su tabbatar da ni a matsayin ɗan takarar jama'iyyar NNPP mai kayan marmari, wasu ma suna cewa mai kayan daɗi. Yayin da aka zo wannan, daga wannan rana zan zo in Allah da mu haɗu da fati ga su shugabanninmu daga kowane ɓangare na Najeriya. In ka duba nan za ka gansu, kowa ya fito daga kowane ɓangare. To saboda haka su za mu zauna da su, kowa ya kawo. Amma dai abin da muka sani shine in Allah ya yarda za mu fito da mataimakin shugaban ƙasa na ƙwarai mai daraja, wanda mutane za su yarda da shi, wanda kuma zai zo ba zai kawo mana tsari irin na jari hujja ba, wanda za su zo su rinka cewa a tara kuɗin mutane a raba a tsakanin manya. To ai duk mun san su ai. Da wanda aka fitar ɗin da wanda za a fitar babu wani bako. Ba ma a guna ba, a Najeriya gabaki ɗaya. Ina son in gaya maka, Najeriya, 'yan Najeriya sun riga sun yanke hukunci akan abin da za su yi. Ba wani abin da za a fito da shi a APC, domin ma babu wanda ma aka tanaza. A mulki ana tanaji, ran da aka zaɓe ka shugaban ƙasa ko gwamna, a ran nan za ka rinka tanajin wanda zai gaje ka. Ba sai tafiyar ka ta zo ko kuma ka tafi sannan a ce ana maganar wanda zai gaje ka ba. Saboda haka duk wani wanda APC za ta tsayar da ma duk wanda ma PDP za ta sake wanda za ta tsayar, duk mutane ne wanda na san su, duk mutane ne wanda 'yan Najeriya suka sani, kuma 'yan Najeriya nan ne za su yi hukunci.